Yadda kuka saba, muna kawo muku shirye-shirye ko in ce firarraki da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe da suke lokaci a wannan lokaci. To, kamar kullum, wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV yau ma ta ƙara kacibis da a Yalo Dan Wudil, wanda dai duk mai kallon dambe a wani lokaci ya san Yalo Dan Wudil. Yalo Dan Wudil ɗan dambe ne wanda ya buga dambe a ɓangaren kudu. Ga mu tare da shi yau a jihar Kano, inda na tsince shi a gidan damben jihar Kano, inda yanzu yake kocin na ɓangaren kudu a nan jihar Kano, gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke Ado Bayero Sakwaya a sabon garin jihar Kano. Yalo Dan Wudil, barkanka da wannan lokaci.
Yawa, na gode, barka.
To Yalo Dan Wudil, na same ka a wannan gidan dambe, zaka dan buɗe baki kaɗan kaɗan, ɗaga murya. Na same ka a wannan gidan dambe. Da farko za mu dan tattauna da kai musamman akan yadda ka buga dambe da yadda ka shiga harkar dambe da ma me ya shigar da kai harkar damben gaba ɗaya, da irin mazajen da ka buge da irin mazajen da suka buge ka, da dai kuma irin alheran da ka samu a harkar dambe da kuma irin akasin haka a harkar dambe. To da farko Yalo Dan Wudil, za mu fara da cikakken sunanka.
Sunana Ismaila Dan Wudil Abdullahi.
Na'am. Me ya aka ka samu sunan Yalo Dan Wudil?
Yalo Dan Wudil a damba na samu.
Ta wannan siga ka samu sunan?
Ta sigar ni ana ce ana gani na yalo ne, sai ake cewa wannan Dan Wudil ne. Sakamakon da shagon Dan Gwadabe nake, sai aka ce a kawai kowanne makaɗin ya tayi yayin kiɗan Yalo Dan Wudil.
Haka. Yalo Dan Wudil, ka yi harkar dambe, ka shekara nawa da shiga harkar dambe?
Eh, na fara dambe 1995, dan lokacin ban wuce shekara 15 ba.
A haihuwa gaba ɗaya?
Na haihuwa gaba ɗaya.
Eh, sannan ka shiga harkar dambe.
Na shiga da harkar dambe.
Haka ne. To Yalo Dan Wudil, menene ya shigar da kai harkar dambe ne ka tukan ma?
Wallahi tallahi sha'awa ce a lokacin, sha'awa ce da irin dai gagarar nan ta gida. Dan firamare ma na gaba ban yi sakandare ba. Sai nake ganin wannan yaran yan damban a gidan dambe, na ga ai duk sa'annai na ne. Sai na ce to ba da aikin da nake samun wani abu, bari shiga wannan harkar. Da na shiga ana yi da ni, ana yi da ni, eh, na zo nan Kano lokacin muna yan balangu. Na zauna a Kano, daga Kano ba inda na nufa Katsina. Katsina ma mutane suna ɗan ƙorafi, wannan yaro fari kyakkyawa kana da mene da kowa makaranta me da me. A lokacin ma ni in ka gaya mun, saboda iskokan damban suna kaina, jina nake uwa ba na son ma mu ƙara haɗuwa da kai.
Lokacin da wanda ya ce ka bar dambe kana ganin kamar maƙiyin ka ne.
Kamar maƙiyina ne.
Haka ne.
Haka na ɗauka.
Haka ne. To misali Yalo, a lokacin da ka shiga harkar dambe, asali ma dai kai ɗan wanne jiha ne?
Ni asali na ɗan jihar Kano ne.
Eh, wanne gari?
Wudil.
Wudil ke cikin jihar Kano ko?
Eh.
To kai wanne sana'a kake a da? Mahauci ne kai ko ɗan kasuwa ne kai? Wanne me gadon gidanku?
Gadon gidanmu? Gaskiya gadon gidanmu kasuwanci ne.
Wani iri?
Babanmu shine Alhaji Abdulkarim mai turare. Dan yanzu ya kai 118 ma a duniya, yana nan da rai.
Haka ne. Mahaifinka?
Eh, mahaifina.
To ana ganin cewa harkar dambe mahauta suke gadon ta, ya aka kai kuma ka shiga harkar dambe bayan kai ba mahauci?
Ni ba mahauci ba ne. Na dai yi aiki a kara. Kara shanu. Dan har sa na kama ina ƙarami na ma muna lodi a motoci ana fita da su.
Haka ne. A nan Wudil ɗin?
Eh, to sana'ar da na san na yi kenan kai dambe.
To misali Yalo Dan Wudil, lokacin da ka shiga harkar dambe, a ina, a wanne gari ka fara dambe?
A inda na fara dambe?
Eh.
A Queens nan Kano.
Nan Kano?
Eh.
Nan ka fara harkar dambe?
Eh, ban yi a Wudil ba.
Haka ne.
Saboda 'yan uwana.
Lokacin da ka shiga harkar dambe, aka tsince ka a harkar dambe, ai kana da iyaye, kana da uwa, kana da uba.
Sosai ma.
Wani ƙalubale ka samu ga mahaifa?
Ba kamar mahaifiyata ma. Mahaifiyata ta sha ta zo ta tafi da ni. Ina gije gida sai a bani harkar wani abu, wata fitila da aka yi a sawara, wacce in ka ci kasuwa da ita irin darki makoli ina ne muna zuwa. Sai na fara harka a sawaran nan. To kuma a gina na zutar an kafa wani dambe in makwarwar sande wannan shi yake tashe. Ni kuma a lokacin a Katsina muna dambe da shi, buge shi nake. Lagwani na lokacin na rataye shi daga bango zuwa bango ana shanya a kai. Rana ɗaya babu mu ta ga ina kuncewa. Sai na gaya mata na ce dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe min, zan yi wannan harkar damba, in abinci na a nan yake Allah ya bani. Ta ce to in je in yi, Allah ya ba mu sa'a.
Haka ne.
Amma shi mahaifina daga farko ma na kawo mai taimako da Baya karɓa saboda shi ya ci bai san aiki na ba, kuma na ce mai damba nake. Sai yayar mu ta ce, to me zai hana ka fara zuwa da hotunan ka na damba ka nuna mai? Lokacin da na kawo mai hotuna na dambe, na ɗin komai, babban riga da yar ciki da komai da takalmi, na kawo mai, na ce mai da aka kawo mai hotunan, sai ya ce to ya yarda, Allah ya bani sa'a kawai.
To misali, Yalo Dan Wudil, lokacin da ka fara nutsuwa ka shiga harkar damben gadan-gadan, na san a lokacin da farko-farko suwaye sa'annin damben ka?
Farko farko su waye sa'an dambe na? Kaga akwai Aminu Yaron Mamman, akwai Sanin Kurna, akwai wani a ce mai Bada-Bada, akwai Sani Shagon Inuwa, akwai su Balan Shinkafi, su wannan sa da yawa dai. Kandin girma kenan.
Eh, duka a lokacin kafin ka girma.
Ga ka lokacin kan girma.
To Lokacin da ka fara ɗagawa, lokacin kana ƙarami kake ka shiga wannan harkar dambe. Ka hau abin da ake kira zara?
Na hau zara.
Da wa ka fara hawa zara?
Akan wanda na fara hawa zara, Sunusu Ɗan Auta ne. Mun yi dambar rago, ya ci ni a final. Ta haɗa mu lokacin da ina son damban da shi, saboda yana kama Jafaru. To ya ta haɗa mu a dambar rago, muka yi dambar rago, ya buge ni, ya ci rago a kaina. Sai muka tafi festival na ƙasa kuma na Najeriya. A can kuma ya muka dan can ma ya muka ƙara haɗuwa final. Live na a rana ɗaya ma kisa uku ne mai.
A festival.
A festival. Wallahi ɗayan ma da aka ɗaga ya farfaɗo again, saboda lokacin state ɗinsu sun fi ba da kuɗi a kan Kano, saboda su state ɗinsu da kaci za su yi ma a kuma za su ringa ɗan baka manyan kuɗi.
Katsina kenan?
A'a, Benin.
Benin ya bugawa.
Benin ya bugawa.
Eh, na gane.
Sai aka yi da magudi da me, rana ɗaya ma kisa uku ne mai, ɗayan yadda aka ɗaga shi. To amma sai aka ce wai mu koma dambe, wannan ba kisa ba ne. Muka koma muka cinye tayin, sai aka ce na mai gware.
Eh, sai aka ce yayi winning akan ka.
Ni Eh, yayi winning a kaina, na ci gwal silba, ya ci gwal maida. A Kano kenan.
Okay. To misali a lokacin da Abokansa, misali da irin da suwa da suwa kuma kai?
Sai abokan shi kuma. Abokansa, mun yi dambe da Musan Kaduna sau ɗaya, na buge shi a unguwar Bawa. Mun yi dambe da Shagon Mahaukacin Cica, ba kisa. Mun yi dambe da Sunusu Ɗan Bunza, shi ma ba kisa.
Mai gidan Dogon Dan Bunza ke.
Mai gidan Dogon Dan Bunza. Irin su Ɗan Kulu, duk mun yi dambar su ɗan Rabu.
Ɗan Kulun Gurmaɗa.
Eh, su Ɗan Rabun Gwandu. Duk lokacin mun yi dambar su. Tukun muka zo kan su Horo. Ganin Horo ma shi ya fara kama ni dambe a lokacin na dan wani zamani na azuba, ban faɗi ba. Sai Yagon Inuwa ya buge ni. To a nan muka fara Horo ya fara kama ni dambe.
Lokacin da kuka yi dambe da Horo, ka buge Horo ko ya buge ka?
Horo bai buge ni, ban buge shi ba. Ran da muka fara dambe da shi, mun yi dambe za kai na huɗu. To a lokacin baya so. To da baya so, a ranar ma akwai wani dan uwan shi, ba zan bayyana ma sunan shi ba, da ya gaya min, ya ce wane in kai damba da wane, ya ce shi fa yau ba damba za ku yi ba, so yake imame kai ka yunƙuro ya taka kafa ka kai rauni. Ya gaya min haka, ni kuma a lokacin ina son abin. Sai muka yi damban da shi, muna damban yana taku, ya taka ni ya kai sau 10. To amma bai taku abin da yasa ya kama ni, yunkura ne zan yi naushi, sai ya hau kafata, sai na burɗe, sai aka tada faɗa, damban ya tashi.
Haka. A wani gari ne?
A nan Dawaki, kada Tamburawa.
Na gane.
Kwanar Dawaki.
To, misali bayan wannan za mu ce na san bayan ka isa dambe, ka isa dambe da su Horo da sauransu da sauransu. A lokacin suwaye masu gidajenka?
A dambe?
Eh.
Mai gida na fes Bala Ƙaura. Na biyu Sarkin Gida. Na uku wannan wani ne a ce mai na Malikawa. Na huɗu shine Jafaru. Tunda shi Jafaru shi ya ƙwace su a wajena gaba ɗaya. Don a lokacin ma ya so a ce wai kiɗan da ake yin Baturen Jafaru. To ni ko ba canzawa.
Misali bayan ka Dambe dai harka ce wanda za mu iya cewa ɓangare uku ne. Akwai kudu, akwai Jamus wato arewa kenan, akwai Gurmada. Ya aka yi ka tsinci kanka a kudu?
Inda zan tsinci kaina a kudu?
Eh.
Ai lokacin ba na gaya ma da farko farkon yaran yan dambe da gani su kada ne, kada ɗan gajeren nan. Su na gani da mai gida na ɗan gwada da nake gaya ma, su suka jawo ni harkar. Saboda ai a lokacin a Wudil mutum ɗaya ne kusan bakude, wani ne a ce mai yar Kabiruwa Bahago. Duk yawanci su Mojo, su ɗan Wudil ɗayan, su Ibrahim, ai su ɗan Jauro, duk yan arewa ne. To ni ko a cikin gari ne, daman ni can sha'awar kudu nake yi. Taskoli wannan na arewa ya sha kwana a gidanmu.
Wanda ke Kaduna.
Yanda yake Kaduna. To amma ni lokacin ba abin da nake sha'awa in ba kudu ba.
Lokacin da kake damben nan, na san akwai kisoshi, kai ma kuma akwai wanda kai. Wane ne za mu iya cewa ka sha kai dambe da shi wanda za mu iya cewa ka sha wahala, kafin mu zo kan kisa kenan, wanda ka sha wahala wanda har yanzu kana tuna wannan wahalar da kai a dambe?
Kan na buge shi?
Eh, ko kuma kafin ka buge shi, ko kuma shi kuma ya buge ka misali.
Shagon ɗan Tagaye shi ne muke wahala da shi sosai, saboda na ɗaya ni ma wani sa'in zan je sata kuma tare ni zai yi, shi baya janyewa, da ka motsa kawai tare za ku yi. Bai fiye in ya tashi wayo nake mar, amma in dai yana tsaye ne in na motsa dole zai tare ni. Wannan tsakiyar kaina da kake gani ma lokacin muna ƙona gashi, gwara muka yi gashin ya wajen ya fita, kuma ya zauna a gabana.
Da Shagon Ɗan Tagaye?
Eh, na mai kisa biyu, ya mun ɗaya.
To me yasa kake shan wahalar da dambe da Shagon Ɗan Tagaye?
Shagon Ɗan Tagaye? Wahalar da sa nake sa nake abin da sa nake sha, ai shi bai fiye kawo min damba ba. Sai dai in na kai mai kuma tare ne yake. Eh, kaga in ba wai na seta Allah ya ara min rana na samu inda nake so ba, sai dai mu gwara kai da kai, kwanin sai wuce ni na wai wuce.
Haka ne. To misali, za mu iya cewa kamar wannan harka tana zuwa. Misali bayan wahalar da kake sha da Shagon Ɗan Tagaye a dambe, na san akwai mutane daban-daban wanda kai dambe da su. Wanne dambe ne wanda aka buge ka wanda kisan nan har yanzu kana tuna ta a harkar dambe?
Eh, kisa ɗaya ne zuwa biyu. Shi ɗayan ban taɓa buge shi ba.
Eh, wane ne?
Bahagon Fago, sau ɗaya muka yi dambe da shi a ƙofar ruwa. Shi ma lokacin na samu matsalar ma gwiwa ta ne. Duk ma da ƙarshe ne. Ba wai lokacin da nake jin kai nawa ba ne. Ina dai lallaɓawa ne. Shi ne taɓa buge ni, ya mun mummunan kisa ma ban san abin da aka yi ba.
Shi Bahagon Fago ɗan wani ɓangare ne?
Bahagon Fago.
Jamus ne ko Gurmaɗa ne shi?
A Ba'are ne.
Are ne?
Eh.
To misali kai kuma wanne kisa ka yi wanda kai ma har yanzu kana tuna wannan kisa kana jin tausayin sa wanda ka buge?
Eh, akwai wani guda biyu. Wannan an takaita ma kenan ko? Akwai wannan wani ana ce mai Ƙaura, a Benin ne. Na taɓa mai gware. Muna dambe ne mai gware. Ya faɗi haƙorinsa ya fita, ya fi minti 30 bai dawo ba. Sai wannan akwai wani wa yake wannan Shagon Audun Atta, shi ma na buge shi. Shi ma mugun a wanda mugun kisa ko sai Shagon Inuwa Dogo.
Shagon Inuwa Dogo.
Eh, shi kuma Jamus ne, ya buge ni, na buge shi, amma shi mummunan kisan da babu irinsa har yanzu.
Jamus ne shi ko Wanda kai masa ko kuma shi Mummunan kisa.
Shi ya mun. Eh, azuba.
Haka ne. To misali, shi wannan damba ɗin za mu iya cewa na san banda kisoshi akwai alfanoni, akwai kafin mu je kan wani amfani da ka samu a dambe, wanne sirri kuke yi a harkar dambe? Me sirrin dambe?
Me sirrin dambe?
Eh, misali akwai asirrika, akwai wasu ma suna tsafe-tsafe.
Eh, to gaskiya
Kai ba kaɗan buɗe min kaɗan me sirrin dambe.
Ni har ga Allah ban ɗauki sirrin dambe, ban taɓa yin shirka ba. Amma malami in na je wajen shi ma in yi min addu'a, in na ga ya zana min ƙasa, na daina zuwa wajen shi. To ni jin daɗi na, sirrin da na samu da mahaifiyata da babana suka amince na yi. Kuma ina gidan ina tare da su, zan iya lallaɓowa in ce a yi min addu'a kan na zo. Ko sa za a yi min wasu abubuwan a bani. Akwai wani maharbi, ƙanin ƙani ne a gun babanmu, shi ma ya samu seti ya bani. To shikenan, amma ni ba wani shirka da na taɓa yi.
Haka ne.
To misali kana guri a dambe, akwai shafin da kake sa ne?
Eh. Eh, ina da shafi. Amma sai da in za mu sa shafi sai azumi ya zo. Saboda kaga san ba dambe. Sai mu tankwal. Sai mu sa shi. Mai gida da nake gaya ma na farkon nan, Bala Ƙaura, ai shi ya bani.
Misali da kuna naɗa zare, kuna sa ƙaro da sauransu da sauransu. A lokacin da ake wannan sa ƙaro, ka zo a lokacin?
Ni da ɗaya da zare ne dambe.
Eh, ka zo wannan lokacin sa wannan ƙaro da kwalba?
Na zo. Amma gane inda aka fi taɓa ni a zare da kwalba, tsakiyar kai, ana fafasa min kai. Sai dai nan kuma a goggoge ni. Amma zai wahala inda kake nema nan ɗin.
Fuska.
Ko da ka samu, raunin zai yi, amma ba zai irin ɓula wannan bai dai ga gogewa. To in ya goge, akwai zuma da muke sawa. Dan an yi lokacin ma da na tayi da safe, sai dai in yi haka, in yi haka. Sai dan yi alwala a hankali. To wannan zaren di yana wannan, amma ni bai taɓa irin in ka ga zaurin zare ba a jikina, ya fi yawa a baki da tsakiyar kaina.
Haka ne. Misali Misali Yalo, na san kayi masoya a dambe.
ko gadon bayana. Sosai ma.
Kuma a yanzu ɗin nan, kamar yadda kowa ya sani, Yalo, me ya kawo ka samu rauni a hannu haka?
Wallahi abin da ya sa na samu wannan raunin, akwai wani wasa da muke zuwa na jihar Kano.
Dambe ne?
A'a, dambe ne muka je na fashion, kamfanin fashion. Muka je damben kamfanin fashion Ibadan. Garin dawowa muka yi accident. Mai gida na wanda na gaya ma, sarkin gida, shi ma a lokacin ya rasu. Ni kuma hannuna ya zo ya samu matsala.
Misali, ok, lokacin da sarkin gida ya rasu, a ranar ne, a lokacin da ka samu wannan hadari din?
Tare muke a mota ɗaya ne. To yanzu haka kashina ya haɗu. Wannan aikin jijiyan ne za a yi mun, saboda an ce jijiya na ta shiga nama, za su sun ce za su yi mun aikin jijiyar. Hannun ya waye. To ka ji yanzu ni buƙata ta kenan wallahi, amma baya mun ciwo.
Misali yanzu Yalo, na san tana da masoya. Zan so kafin mu dan karasa interview nan ka faɗi, na san kila masoya so su ce to ina za mu samu Yalo? Wasu ma kila sun daɗe ba su ga Yalo ba. Ina za mu samu Yalo? Gaya mana nambar wayanka.
090, sai 34, sai 04, sai 33.
Ƙara maimaita, Yalo.
090.
Kana ɗaga murya.
090 34 00 guda biyu 40 40 kenan ko?
Eh.
Sai 33.
To ƙara maimaita, Yalo dai, saboda masu masoya.
090 34 00 guda biyu sai 33.
To misali Yalo, na san wasu in sun kira waya kila su tambaye ka number account domin su taimaka ko agazawa dai wajen irin wannan larura da kake ciki ta ciwon hannu. Eh, misali akwai account number?
Eh, ina da account number.
To me account number din?
2 200 guda biyu, sai 9, sai 3, sai 5, sai 3, sai 7, sai 9, sai 6.
Wani banki ne?
First Bank.
First Bank ne.
Eh.
Ƙara maimaita wannan number.
2009 200 guda biyu.
200.
Guda biyu ko?
Eh.
Sai 9.
Sai 9.
Sai 3.
Sai 3.
Sai 5.
Sai 5.
Sai 3.
Sai 3.
Sai 7.
Sai 7.
Sai 9.
Sai 9.
Sai 6.
Sai 6.
Eh.
First Bank.
First Bank.
Ƙara maimaita wannan number account.
To 0 200 guda biyu.
200.
Sai tara tara guda ɗaya.
Sai 9.
Sai 3.
Sai 3.
Sai 5.
Sai 5.
Sai 3.
Sai 3.
Sai 7.
Sai 7.
Sai 9.
Sai 9.
Sai 6.
Sai 6. Wannan shine number account na First Bank na Yalo Dan Wudil, ga masoya masu neman Yalo ko a number waya kamar yadda faɗi number wayansa. To Yalo, misali abu na ƙarshe da za mu ce, ya kake ganin damben yanzu da na da?
Dan yanzu da na da?
Me bambanci?
Bambancin ɗaya ne, kuma yawanci a nan garin ne. Don duk yawanci har yanzu ba inda aka waye in ba a dambe, in dai ba a nan gidan ba. Ya ka ce saboda nan gidan Ko ba gasa ba fa, in aka sa dambe an yi turmi ukun nan. Kuma wani bai zo kwaci wani ba. To kaga yawanci duk gidan dambe bayan da za a kafa ɗan uwanka yana rawa ba a zo an ɗauke shi ba. To kaga ci gaban da aka samu a nan ɗin kenan. Ya fi inda ya fi na ko ina kenan.
Haka ne. Wato in ana gasa ba, in ana gata ba za a yi kisan ba kenan.
In ana gata kisa ba zai yiwu ba.
Haka ne. To, misali wanne shawara zaka ba 'yan dambe? Ana ganin cewa harkar dambe harka ce wanda da yawa matasa ne kuma amma za ga suna tsunduma harkar shaye-shaye wasu. Wanne kira zaka yi ga su matasa masu harkar dambe?
Gaskiya to mutane da zan yi da matasa masu harkar dambe, shaye-shaye ba nasu ba ne. Tunda mu lokacin da muke dambe, idan ɗaya a cikin mu huɗu ya sami kuɗi, wani ma ya samu kuɗi, sai dai mu je mu sai akuya ko rabin rago, mu zo mu ta ci cikin dare. Tunda a lokacin gidan duk yan nan da ka sani gida ɗaya ake haɗe. Sai dai kana neman mata, in aka nemi mata ka tafi can wajen su. Abin da muke ke.
Amma yanzu 'yan damben kamar harkar dai ga ta nan ana yi ne, amma dai shaye-shaye yana danne harkar wasa.
Kuma yanzu suke cin ribar abu. Tunda mu wahala muka sha, amma ni gaskiya ban sha ba, tun ban dalili. Tunda Allah ya kwata mun ni.
Haka. Ka taɓa cin wani abu a dambe, ko mota ko mashin ko keke ko kuɗi?
Mu lokacin mu dai asara rago. Manya ake sa wasa. Na taɓa dai zuwa na biyu a rago.
Eh. Nawa ka samu a na biyun da ka zo?
A rago? A lokacin 2005 ne, ina ganin ya kai 13,000.
A wannan lokaci.
Ko 12 wai a wancan lokacin.
Eh. To, abu na ƙarshen ƙarshe Yalo, na san kana nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, kuma kana ga masu neman ka, in sun tashi neman ka, idan suka neme ka a waya ba su same ka ba, in suka zo nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti ke nan jihar Kano, za su same ka?
In Allah su ya yarda.
Wanne nasiha za ka yi ga su sauran ƙungiyoyi da suke Najeriya, ganin cewa su ɗaga kamar yadda nan jihar Kano ake ɗaga wannan darajar wasa, su ma su bi sawun jihar Kano wajen ɗaga wannan darajar wasa?
Gaskiya ne, kiran da nake musu, Ali Zuma shi ƙungiya ne. Bai dace a ce ma wani sa'in yana shiga fili ko wani abu ba. A ce yana da wanda za su taimaka masa akan a gyara abun, a sa dokoki, wannan buhunhunan a sa su. Abin da ake suke ganin a nan in suna kamanta shi, duk duniya kowace ƙungiya, duk duniya za a iya neman dambe. Saboda ana ganin wannan layin, wani yana ganin wannan layin. Yanzu ciyaman kaga ba dan gasa ba zai samu kuɗi. Kaga ka tsallaka layin nan point ne. Kaga dole za a yi dambe, ba ceto ake ba. To kaji inda ciyaman ya bambanta da kowanne ƙungiya.
Ɗan Liti kenan.
Ɗan Liti. Saboda har ga Allah ba kamar shi. Sai Ali Zuma shi ma yana ƙoƙari yana kamantawa.
To Yalo ɗan Wudil, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Kuma ga masu neman Yalo ɗan Wudil dai gashi nan ya faɗi nambar wayansa kuma ya sa nambar akawun ɗinsa ga duk mai neman sa. Idan za a nemi Yalo ɗan Wudil a nambar wayansa, akwai waya a hannunsa kuma a buɗe take, kuma haka nambar akawun ɗinsa ma, duk wanda ya hankaɗo abin da zai hankaɗo domin wannan taimako na abin da ya faru da Yalo ɗan Wudil. Kuma a wannan harkar ta dambe a nan Yalo ya samu wannan larura. Allah ya ba da lafiya kuma Allah ya sa a dace. Mun gode Yalo ɗan Wudil, Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimaka.
To na gode da alkhairi.
Amin amin.
Wanzar musu soya, Allah ya ƙara haɗa mu.
Amin amin.
Allah kowa biya kowa buƙatunsa.
To mun gode.